KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Mu dai mun gama tsari 'yan Kebbi, Ƙauran Gwandu ka maimaita.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega. Haka, a Kebbi ana maganar ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Deputy ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga Kanna mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
SSG ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
In haka ga Dallatu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga AI Isuru da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ga ɗan Majan Gwandu da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Bello na Haliku ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ga Dojin Mari da yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Kabir Jayin ma ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Ibrahim Bagudu ya yarda.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
A shi ma ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Kunkuru ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga MD Danko da yatsa biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa biyu.
Kai ga ɗan Musa.
Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko sunana Malam Abubakar Bawa. Ina wakiltar wata makaranta da ke nan bayan tasha, wata primary school. So alhaƙiƙanin gaskiya mun zo ne don mu nuna ƙauna da farin ciki zuwa gare ku domin tafiyar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Buri ne ko yaushe duk abin da za a yi, a bi hanyar za a yi a tallafa ma na ƙasa, abu shi kai gare su. Da yawa akan yi abubuwa, muna jin labari abubuwa ba su. Ni ma haka ta faru gare ni, yau wata wanda yake abin ya hazzaka ni. Wasu sukan amfani da ku hakan ga a ba da abu ya zamana ƙarshen ta ba za a ba su ba. So, Allah ya sa mai gidana, mai sauraron kuka na kuma mai farin ciki na gaskiya, Alhaji Umaru Idris Buro, jagoran siyasar jihar Kebbi baki ɗaya, kuma shugaban siyasar jihar Kebbi gaba ɗaya zan ce a taƙaice. Maga isa Kabi shi na ya ɓace. So na kai kuka na gare shi bisa ga al'umma da ake shirya abu, abu bai kai musu da tallafi, more especially ku mata, saboda ku abin bugun gaba kuke gare mu mata, saboda ƙuri'a na gare ku. Alhamdulillahi, mutanen Kawara, unguwar Gazo, Gazo Zabarmawa, da ina ne kuma da Kadi da Harasawa, na zama ɗa gare ku, kuma na zama ɗan uwa gare ku, saboda ɗiyata ma ta fara tana aure nan cikin gari. Ƙaunata da nika ji da ita, wadda nika ji da ita tana nan cikin tana aure. Ɗiyarta na aure nan, ina da ƙanne, ashe ko mun zan 'yan uwa. To tahiyar ƙaura muke yi, kuma dole mu zo mu nuna irin farin cikin mu zuwa gare ku da kuma irin ayyukan alherin da mai girma gwamna shike yi a wannan jiha. Ganau kuke ba jiyau ba. Na ɗaya ga titi nan duka bai wuce minti nawa ba, gashi nan an kammala muku shi. Wayanda annan unguwar Gazo, ina sa ran insha Allah ga bypass nan za a ja da kuma gidan gwamnati wuraren nan, wanda shike kun ga in Allah Ubangiji ya gwada muna ku kamar ma ku an kawo mu gwamnati don gari nan zai dawo gaba nan gari. Kuma don Allah ina ba da hankuri bisa ga rashin tuwo mu cikin an ce mutane da dama sun koma gida. So yau ne za a yi wannan rajista ta ƙungiya Women Farmers Muna son za ta zagaye nan jiha gaba ɗaya, ba ku ɗaya ba ne, area ta ma za ka yanzu kiran da aka ce ga waya ta tana ringing, ga su can sun taru. So akan mahimmancin ku ni bar su, nace bari in sheko domin a yi flag off a buɗa wanga taron da ku. Ina form ɗin da an ka baku? Kowa ya daga nashi mu gani.
Kowa daga kowa ka ta ku yona mana haka eh yona an ka ce.
Yona.
Kowa ta ga form.
Eh, Zarau, Zarau, taso. Malama. Alhamdulillahi, wanga tsari da mun kai yanzu za a yi rajista ɗin ku. Through rajistar nan za a kai ma shugabanni, za su shirya abin da za su shirya muku, wanda yake in sun ka shirya za a sa ranar taro wanda ina son gaba ɗaya hilin ga, kun fahimce ni ko, ya zama da sai an sha mamaki. Sannan ina kira gare ku, duk wanda an ka ba fom ɗin ga, kada shi yashe shi. In mun ka gama taro, through wanga taron, bisa ga amanan nan da na ɗauka zuwa gare ku, abin nan da an ka ce za a yi, insha Allah in naira guda guda ta za ta kai gare ku. Kuma ina fata akwai alheri tahe mai yawa, saboda mai girma matar gwamna, ita ma Her Excellency Hajiya Zainab Nasiru NUT, ita ma tana sha'awar irin waɗanga shiri na mata. Sani muna da labarin akwai wata sabuwar tahiya aka cewa komi ko Allah tsohuwa sabuwar tahiya, mu ba mu san da ita ba. Abin da mun ka sani Ƙaura, kar ku bari a yaudare ku, kada ku bari a yaudare ku. Tsakanin ku da Allah, gwamnati ga tana da niyyar adalci ko ba ta da? Don Allah ni ma ina kira gare ku bisa ga adalci, ku riƙe min wannan amana. Ni kuma insha ma Allah za ku tara su duk wayan ga fom, kan wanda ta yadda fom ɗinta za a yi rubuta sunan ku can ga wannan paper nan da an Insha Allah ran da an ka sa ranar taro za a faɗa mu wayannan muƙarraban nan da sun ka faɗa muku za ku zo.
wannan paper.
Insha Allah a gabatar da taro, duk abin da an kai su wannan takardar za a bi a ba su da kowa. Kun ga an yi tsari mai kyau wanda muka sa ran insha Allah abin nan da aka son shi kai gare ku zai kai gare ku. Wanga abu muna son shi kewaye jihar Kebbi baki ɗaya insha Allah.
Sannan kowa ya ɓoye takarda.
Kowa shi ɓoye
Kar ki bari ta jike. Kowa ya ɓoye wata lamba. A samu leda santana, a sa leda, a aje. Sannan baya da bayan haka, mu wallahi alhamdulillah, ko bayan titin da Ƙaura ya kusa da Kawara. Sannan wallahi Ƙaura ba Kawara ba, ko ina yana yi. Mun je mun yi magana, mun wa kai gidan limamin Kabawa. Mun tai da limamin Kabawa don sai mu roƙo da abu Kawara, ce to ya tai abunsa. Don Allah mu yi hankuri. Ranar yau zai zo Kawara. Mu alhamdulillah, ko bai so ba da ya turo mana mun ji daɗi. Sannan mu wallahi Kawara zo an san da mu. Don haka don Allah duk wanda ta tai gida ta faɗa ma abokiyar zamanta. Ta faɗa ma abokiyar zamanta, insha Allah muna nan tahe. Za mu taho wannan abu ko za a yi da mu. Insha Allah. Kuma kowa
Sannan abu na ƙarshe nika ƙara kira gare ku, wanga wata da muke ciki, insha ma Allah za a buɗe wurin katin zaɓe. Saboda duk yadda kaka son mutum baka da katin zaɓe, to hakika kamar ba abin da. Sannan da wayanda ba su da sun isa su yi, da wayanda suna da ita ta ɓace, da wayanda ke so su canza wuri, kila sun baro wani wuri daga cikin gari sun dawo nan suna so su maisuwa, insha ma Allah za a yi. Zan yi magana da jagora, abin da ya kamata da za a yi ba za ku wahala ba. Insha ma Allah zan ga kowa ya tabbatar da kowa ya samu katin zaɓe. Don Allah a riƙe muna wanga amana. So waɗanda sun ka tahi, don Allah a faɗa musu na ce su yi hankuri. Wallahi an ce min sun yi hakan ga waɗanda sun ka ce sun yi hakan saboda jira. Don kun san sha'ani na rayuwa, ko yanzu wasu ni bari wallahi ni gona. So insha Allah in mun kai kuma zan dawo da
Wannan in an ka buɗe wannan katin zaɓen, don Allah kamar irin santoti da an ka saba yi muna, ana tahowa Kawara rumfa gare ta, Gazo rumfa gare ta, to irin santotin nan don mata akwai masu rauni waɗanda ba su iya zuwa har gudan gaji. To don Allah a taho nan inda rumfa take, ko wace mace a yi mata kati ta rumfan nan. Saɓanin in an ka tai wani wuri sai wata ba da lambar da ba ta wannan rumfar ba.
Ran zaɓe a ce sai ka ta gesi ko sai ka ta wani wuri an wace ka da nan wata ba zuwa, an yi hasarar wannan ƙuri'a. Don Allah a taimaka mana a taho runhunonin nan a yi zuwan nan katin zaɓe wanda aka canza ma 'yan waddi wata ruwa yake ta dawo nan, aure ya kawo ta nan, ana so a canza mata a mashi ta wannan ruwa, a canza mata a mashi ta wannan ruwa. Shi muka buƙata. Don Allah a kai koken mu ga shi mai girma Buro Limamin Sarki Kebbi, don Allah a yi muna wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mu yanzu abin da gwamnatin nan yana yi na sadaka jariya shi ne muke so. Amma yanda ake yi a birni, mu ana so a manta da matan karkara. Kuma Allah ya taimaka mana.
Taɓa mata haku, taɓa mata, ta yi ƙoƙari.
A taimaka mana mu matan karkara. Akwai wayanda ana ba su su keke, ana ba su su injimimmuka, ana ba su waɗansu abubuwa, amma a area mu nan ba mu taɓa ga ko ɗaya ba. Ba a kawo mana. Don Allah, duba makarantar mu nan, ko babu matan da wannan abu. An biya kuɗi kwanakin baya a cikin birni, mata sun samu 70,000, amma duk area mu nan ba matan da ta samu. Saboda haka wannan takardar da aka kawo mana, don Allah a cika mana su mu samu.
Allah ya Allah insha Allah, alhamdulillah.
Mu ma mu ci gaba Gwamna yana da ƙoƙari, kuma gwamna mai jama'a ne, kuma mu 100% bayan wannan gwamnati muke. A cikin garin nan babu wanda muke bayan Kaura. Two times. Two times. Kuma mun tabbatar sau biyu za mu yi.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Gwamna tsarin da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye ya gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru nan.
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a cin mana ba.
Allah kare mana shi.
Sai dai da waɗansu da ke ɓanna al'amari.
Allah ga Nasiru nan.
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.